Kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da bukatanka. Shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi muku maraba a cikin wannan shiri namu wanda muke gabatar da shi a cikin wannan wata mai albarka, wanda yake ɗauke da taken Ta'al Nu'minu Sa'a, shiri da muke tattauna matsaloli na imani a cikinsa domin mu yi ƙoƙarin yin aiki da abin da ya shafi al'amura na imani domin mu samu rabauta a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A shirinmu da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi soyayya, soyayya wacce ita ke asali ta imani. Akwai soyayyan da ita ce soyayyan da take tana daga cikin asalin imani, wato ita ce son Allah Maɗaukakin Sarki da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana son sa fiye da yadda muke son kowa da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a wannan shiri namu na yau, insha Allahu za mu ci gaba da magana akan wato alkhawfu min Allah subhanahu wa ta'ala, wato jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai kamar yadda son Allah Maɗaukakin Sarki da manzon sallallahu alaihi wasallam suna daga cikin ayyuka na imani, kuma suna daga cikin ayyuka na zuciya, kuma wajibi ne a cikin imani, to haka shi ma jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaya daga cikin wato ayyuka na imani, kuma ayyuka waɗanda suke wato ayyukan imani wanda yake a zuciya, wanda aiki ne na zuciya. Don haka wajibi ne dukkan mu'mini ya zama yana jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Imanin bawa ba zai cika ba har sai ya zama yana jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka duk mu'mini wanda ya zama imaninsa ya cika, za ka same shi yana jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, yana tsoron Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda yake son Allah Maɗaukakin Sarki. Za ka same shi yana son Allah Maɗaukakin Sarki, kuma za ka same shi yana jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta da siffofi na waɗanda zai sa wajibi ne mu ji tsoronsa. Na farko, Allah Maɗaukakin Sarki yana da siffa ta girma, yana da girma. Allah Maɗaukakin Sarki shine al'azim, yana da siffa ta aljalal, ta siffa ta jalala, shine zul jalal Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki kuma mai uquba ne, shadidul iqab, kuma duk Allah shine shadidul azab. Duk wannan siffofin Allah ne maɗaukakin sarki. To wa'annan irin waɗannan siffofi suna nan da yawa, siffofi na girma da siffofi na azaba. Don haka duk irin waɗannan su ne za su sa mu rinka jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu zama kullum masu jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu cikin ayoyi masu yawa cikin Alƙur'ani, yake umurtan mu da mu ji tsoronsa.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki yake umurtan bayansa da su ji tsoronsa in sun kasance mu'minai. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa sharaɗi, ya ce wa khafuni in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Don haka jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin wato ayyuka na imani, yana daga cikin sharaɗi na imani. Mutum sai ya zama mai jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki kafin ya zama mumini mai cikakken imani. Cikin wata ayan kuma Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa iyaya farhabun, ma'ana gani ni za ku ji tsoro. Allah Maɗaukakin sarki yana umartan bayi da su ji tsoronsa, domin Allah Maɗaukakin sarki yana da girma, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana da azaba, yana azabtarwa ga wanda ya saba masa. Don haka wajibi ne bayi su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wani waje kuma Allah yake cewa fala takhshawun nasa wakhshawni, yake cewa kar ku yadda ku ji tsoron mutane, ku ji tsorona. Kar ku ji tsoron mutane, ku ji tsorona. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yabi waɗanda suka zamo masu jin tsoronsa, mu'minai waɗanda suke jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yana yabonsu, yana yabonsu. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Cikin wannan ayan sai Allah waɗannan ayoyi sai Allah Maɗaukakin sarki ya yabi bayansa waɗanda suke mu'minai, waɗanda suke masa biyayya, suke jin tsoronsa. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Lallai waɗanda suka kasance min khashyati rabbihim mushfiqun, masu tsoro ne daga jin tsoron ubangijinsu. Kuma wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, sa'annan kuma suna masu imani da ayoyin ubangijinsu. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, kuma sa'annan ba sa shirka ma Allah madaukakin sarki. Wallazina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila, sa'annan kuma waɗanda suna aikata ayyuka na alkhairi da da'a ma Allah madaukakin sarki, amma duk da haka wa qulubuhum wajilatun, zukatansu suna cikin tsoro, zukatansu suna raurawa, suna firgita, suna jin tsoron karfa Allah madaukakin sarki bai karɓi wannan aiki nasu ba. Suna jin tsoron cewa za su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, kar kuma Allah bai karɓi wannan aikin ba. To lallai waɗannan su ne waɗanda suke yin gaggawa wajen ayyukan alkhairi da da'a ma Allah madaukakin sarki, kuma suke yin musabaka, suke yin rige-rige wajen ayyuka na alkhairi, ayyuka na da'a ma Allah madaukakin sarki da ayyukan imani. Don haka a cikin waɗannan ayoyin sai Allah madaukakin sarki yake ya yabi waɗannan bayansa waɗanda suke jin tsoronsa. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa shin ya Rasulallah, shin wannan ga waɗanda suke yin zina ne, ko kuma da suke shan giya, ko kuma suke yin sata, su ne waɗanda suka zama suna jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki in sun yi aiki suna jin tsoron kar a karɓa? Shine sai manzo Allah sun ke cewa a'a, la yabnata Siddiq, ba haka ba ne. A'a, wannan ayan tana magana ne ga waɗanda alladhi yasumu wa yusalli amma kuma wa yakhafu alla yuqbala minhu. Yana sallah, yana azumi, amma kuma duk da haka yana jin tsoron kar a ƙi karɓan aikinsa. To haka bayan Allah Maɗaukakin sarki suke mu'minai. Ma'ana bawa ya zama yana bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma duk da bautan da yake yi yana kuma jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana jin tsoron kar a karɓa masa, kar a ƙi karɓa masa wannan aiki nasa, kar a ƙi karɓa masa wannan aikin nasa. Don haka wajibi ne mu zama muna son Allah, muna jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yabi wato waɗanda suke jin tsoronsa. Yana daga cikin kuma abubuwan da yake sa jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki shine wato Wato shine sanin Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya san Allah Maɗaukakin sarki, ya zama yana da ilimi na sanin Allah Maɗaukakin sarki, ya san girman Allah Maɗaukakin sarki, ya san siffofin Allah Maɗaukakin sarki, siffofinsa na girma da ɗaukaka, da siffofinsa na wato na tsananin azaba da uquba, dole ya zama ya girmama Allah Maɗaukakin sarki kuma ya zama yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ya bi malamai masu ilimi waɗanda suka san Allah Maɗaukakin sarki, su ne suka fi kowa jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. A cikin bayi waɗanda suka fi, wanda kawai suke jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki su ne malamai, saboda sun san Allah Maɗaukakin sarki, sun san girman Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma sun san cewa idan an saba ma Allah Maɗaukakin sarki to fa Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin azaba ne, mai tsananin uquba ne. Don haka lallai jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin wato ayyuka waɗanda suke na wajibi a cikin imani, kuma ayyuka waɗanda suke wato a cikin zuciyan bawa yake. Lallai wajibi ne ya zama muna jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, jin tsoro wanda yake haɗe da girmama Allah Maɗaukakin sarki. Ya zama muna jin tsoron Allah ne saboda muna ganin girmansa, muna ganin girmansa kuma tare da saninsa, tare da kuma wato tare da kuma sonsa. So wato girmama jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki yana zamowa karɓaɓɓe ne cikakke idan ya zama yana haɗe da waɗannan abubuwa guda uku da na ambata. Wato ya zama a ciki akwai girmamawa, mutum yana jin tsoron Allah, yana girmama shi, yana ganin girmansa. Sa'an nan kuma akwai soyayya, yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki saboda yana son sa. Sa'an nan kuma ya zama akwai saninsa, ya zama ya san Allah Maɗaukakin sarki, yana ganin ya san siffofinsa na girma, yana ganin matsayin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wannan shine wato soyayya ta mu'minai, soyayyan da ta zama wannan ita ce kai tsoro na mu'minai, tsoron da ya zama yana haɗe da soyayya da kuma wato girmamawa. Lallai son jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, Abu Sulaiman yake faɗi, yake cewa ma faraqal khawfu qalban illa kharib. Lallai wajibi ne zuciyan bawa ta zama tana haɗe da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Zuciyan bawa ta zama tana haɗe da jin tsoron Allah. Yake cewa lallai babu zuciyan da za ta rabu da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki face wannan zuciyan ta lalace, ta rushe, ta zama ba ta da ma'ana. Sa'an nan akwai Ibrahim bin Sufyan, wanda daga cikin magabata yake cewa idza sakana al-khawfu al-quluba ahraqa mawadi ash-shahwat minha. Ma'ana idan jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ya samu zama a cikin zuciya, a cikin zuciyan bayi, to lallai wannan jin tsoron Allah ɗin zai ƙona dukkan wani abu na sha'awa da ke cikin, na sha'awan wato munanan ayyuka da har ayyukan haramun da ke cikin wannan zuciya ɗin. Ma'ana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba sa haɗuwa a cikin zuciyar mumini, ba sa haɗuwa da ayyukan saɓo, da sha'awan ayyukan saɓo, da ayyukan wato aikata ayyukan haramun. Sa'an nan jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki yana kuma wato koran son duniya da shagala da duniya gaba ɗaya cikin zuciyan bawa. Zunnun yake cewa annasu ala tariqi ma lam yazal anhumul khawf. Wato lallai matuƙar mutane ba su rabu da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba, to lallai ba su gushe ba suna kan hanya. Amma fa in zala anhumul khawfu dallu an tariqi. Daga zaran ta tsoron nan ya gushe a cikin zuciyansu, shikenan sai su bata a hanya, sai su rasa hanya, hanyar sai ta ɓace musu. Amma matuƙar suna nan kan bin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, to lallai suna nan akan hanya wato madaidaiciya.
Lallai son Allah Maɗaukakin sarki da kuma jin tsoronsa in sun haɗu a zuciyan bawa, to lallai za ka samu bawa yana ƙoƙarin, wato yana ƙoƙarin nisan aikata dukkanin abun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. Dukkan ayyuka na ɗa'a to za ka samu bawa yana aikatawa saboda yana son Allah Maɗaukakin sarki, masoyinsa shi ya umarce shi da wannan aikin, don haka zai sauri, zai gaggawa wajen aikatawa. Sa'an nan kuma yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To tunda yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana jin tsoron kar masoyinsa ya fushi da shi, yana jin tsoron kar ya azabtar da shi, to don haka za ka ga mutum, sai ka ga bawa wato zai yi iqdam, wato zai yi ƙoƙari wajen aikata ayyukan ɗa'a ya kuma nisanci ayyuka na saba ma Allah Maɗaukakin sarki, domin yana tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana tsoron kar ya fushi da shi, yana tsoron kar ya fushi da shi. Don haka wannan yana daga cikin abin da yake ƙara wa bawa wato komawa zuwa ga ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki da nisantan wato abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani a kai. Daman ita wato jin tsoron Allah, shi jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin wato rukunai guda uku na bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Bautan Allah Maɗaukakin sarki ta ginu ne akan rukunai guda uku. Rukuni na huɗu shine, rukuni na ɗaya shine soyayya, son Allah Maɗaukakin sarki. Rukuni na biyu kuma shine jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Rukuni na uku shine fatan rahama a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan su ne rukunan ibada, su ne rukunan ibada. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. A farkon Fatiha Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci waɗannan ayoyi guda uku, waɗanda sun ƙunshi waɗannan ayoyi guda uku, sun ƙunshi waɗannan rukunai guda uku, rukunai guda uku na ibada. Farko Allah Maɗaukakin sarki ce alhamdulillahi rabbil alamina, yabo wanda yake haɗe da girmamawa da soyayya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Ana Allah Maɗaukakin sarki shine yake da wato shine yake da siffofi na kamala, siffofi wanda suka cancanci a yabe shi, a ambace shi saboda su, a yabe shi, a gode masa. To don haka sai ya zama a cikin wannan ayan ta ƙunshi ma'anan soyayya. Duk wanda yake da siffofi na kamala, siffofi na ɗaukaka, wanda yake da kyawawan sunaye, shi ya cancanci a so shi, ya cancanci a so shi, wato Allah ne, Allah kenan maɗaukakin sarki. To lallai cikin wannan ayan akwai ma'anan soyayya a ciki. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ce Ar-Rahmanir Rahim, Allah shine mai rahama ma bayinsa a nan duniya. Ar-Rahim shine mai yin rahama ma bayinsa, mai jin kan bayinsa mu'minai, wanda yake jin wato wannan Ar-Rahman ita ce rahamar Allah Maɗaukakin sarki, gamammiyar rahamar Allah, Ar-Rahmatul Amma kenan, wacce ta shafi kowa da komai. Ar-Rahim nan kuma a ciki akwai siffar Allah Maɗaukakin sarki ta Ar-Rahmatul Khassa, keɓantacciyar rahama wacce Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance bayansa mu'minai da ita, ya keɓance bayansa mu'minai da ita. Don haka Allah Maɗaukakin sarki shine mai rahama. Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai jin tausayin bayansa ne, mai jin kan bayansa ne, mai yin alkhairi ma bayansa ne, mai kyautata ma bayansa ne. Don haka wannan ayan tana ɗauke da ma'anan raja'i. Don haka bayi, in za ku yi fatan rahama, in za ku nemi rahama, ku nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki, domin shine mai rahama ɗin, shine mai jin kan bayansa, shine mai rahama ma bayansa, shine mai rahama ma bayansa. To don haka wannan ayan ta ƙunshi ma'anan raja'i, ta ƙunshi ma'anar raja'i.
Aya ta uku kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ce maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin ma'ana Allah Maɗaukakin sarki shine mai mulki a ranar sakamako, wato ranar kiyama kenan. Babu wani mai mulki ranar kiyama sai Allah Maɗaukakin sarki. Ranar da Allah zai ce limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Mulki na waye a wannan rana? Allah zai yi tambaya. Babu wanda zai ba da amsa. Allah da kansa zai ba da amsa ya ce lillahi alwahidil qahhar. Wannan mulki gaba ɗaya na Allah ne shi kaɗai, wanda yake alƙahar, wanda yake da iko, wanda yake iya tilasta kowa, wanda yake iya tilasta kowa. Don haka a ranar kiyama babu wani wanda yake da iko, babu wani wanda yake da mulkin wani abu, babu wani wanda yake da ta cewa face Allah Maɗaukakin sarki. Don haka gaba ɗaya mulki nasa ne. Allah shine al-malik, mai mulki. Don haka cikin wannan ayan akwai wani abu, akwai ma'anan tsoro a cikinta. Ashe kenan Allah shi yake da mulkin komai. Ranar sakamako, ranar da zukata je a tsorace, dukkan bayi za su je su tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki suna cikin tsoro da firgita. Ba san kowa bai san makomarsa ba. Kowa yana tsoron cewa kar fa ya zama, wato kar ya zama ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya masa azaba. To wannan ranan, to ranan tsoron nan, ranan kiyama, ranan da kowa yake cike da tsoro, to fa Allah shine mai mulki, shine mamallakin wannan rana din. Lalle ashe a cikin wannan aya din akwai ma'ana ta tsoro, ta jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Don haka waɗannan ayoyi guda uku na farkon suratul Fatiha sun ƙunshi wato waɗannan rukunai guda uku. Kasancewan aya ta farko tana yabo ne ga Allah Maɗaukakin sarki, tana siffanta Allah Maɗaukakin sarki cewa ya siffanta da siffofi na kamala, siffofin da ake yabonsa da shi. To lallai su suke sa bayi su zama suna son Allah Maɗaukakin sarki. Su za su sa bayi su zama suna son Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma kasancewan Allah Maɗaukakin sarki shine ya kaɗaita da rahama, rahama wacce take gamammiya da kuma rahama wacce take keɓantacciya, keɓantacciyar rahama da kuma gamammiyar rahama, rahama ta duniya da kuma rahama ta lahira. To sai ya zama a wurinsa za a nemi wannan rahama ɗin. To don haka cikin ma'anan wannan aya ɗin akwai ma'ana na raja'i, na fata. Na uku kuma ita ce ayan maliki yawmiddin, ayan da wato ranan da bayi gaba ɗaya suke a firgice cikin tsoro, kowa bai san makomarsa ba. To a wannan rana, to Allah Maɗaukakin sarki shine mai mulki a wannan rana. Babu wani wanda yake da mulki a wannan rana sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wannan yana nuna mana cewa me a cikin wannan ayan wato tana nuni akan tsoro, akwai ma'anan tsoro a cikinta. To waɗannan ayoyi guda uku su suke mana nuni zuwa ga rukunnan ibada, rukunnan ibada. Shi yasa ayan gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa me? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, gare ka muke bautawa kawai, kuma gare ka kawai muke neman taimako. Don haka sai ya zama kenan ashe ibada da muke ma Allah shi kadai za ta zama, za ta ginu ne a bisa son Allah. Ya zama kana bauta ma Allah Maɗaukakin sarki ne saboda kana son sa. Ya zama kana bauta ma Allah Maɗaukakin sarki ne saboda kana jin, kana raja'i, kana fatan rahamarsa, kana fatan Allah ya maka rahama, ya karɓa maka wannan ibada da kake yi masa. Sa'an nan kuma da rahamarsa ya baka ni'ima. Sa'an nan kuma ya zama na uku, kana bauta ma Allah ne maɗaukakin sarki saboda kana jin tsoronsa, saboda kana jin tsoronsa. Don haka waɗannan su ne rukunnan ibada guda uku. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya fara da waɗannan ayoyi kafin ya isa zuwa ga ayan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don haka imanin bawa wajibi ne ya ginu akan waɗannan rukunai guda uku. Dukkan ayyuka na bauta da bawa zai yi ma Allah Maɗaukakin sarki, ayyuka na ɗa'a, ayyukan da dukansu su ne rassa na imani, to wajibi ne su zama mun yi su ma Allah Maɗaukakin sarki a bisa wato soyayya gare shi da kuma wato fatan rahama a wurinsa Da kuma jin tsoronsa. Don haka abin da muke magana a kai shine jin tsoro, jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana da siffofi na kamala, yana da siffofi na girma, yana da siffofi na azaba, wanda yake wato yana da siffofin da yake yin azaba, yake yin horo ma bayansa waɗanda suka saba masa. To waɗannan su suke sa mu ji tsoron, su za su sa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki saboda muna tsoronsa. Mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki saboda muna son sa. Mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki saboda muna neman rahamarsa. Don haka wajibi ne bayi su zama masu son Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuwa masu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Don haka da wannan muka fahimci wato matsayin wato jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki a cikin imani da kuma matsayinsa a cikin bauta na Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wajibi ne mu zama masu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu kiyayi kanmu, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar wato yi masa ɗa'a da yi masa biyayya. Don abin da haƙiƙanin jin tsoron Allah yake hukuntawa shine wato in muna jin tsoron Allah, to mu a ga cewa tabbas tsoron nan ya sa muna bauta masa, muna yi masa ɗa'a, muna yi masa biyayya, muna bin umarninsa, muna nisantan haninsa kuma. Wannan shine haƙiƙanin wannan tsoro da wato Allah Maɗaukakin sarki ya umurce mu da shi. Don haka tsoron Allah Maɗaukakin sarki aiki ne na zuciya, kuma yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani wanda ya wajaba kowane bawa ya zama wato yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, don wannan tsoro ya kai shi zuwa ga wato bauta ma Allah da bin umarninsa da kuma kiyaye dokokinsa da nisanta abubuwan da ya hani a kai da nisantan abubuwa ayyuka na haramun. Don haka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri, insha Allahu sai kuma wato a shiri na gaba inda za mu ci gaba da bayani akan waɗannan wato muhimman ayyuka na imani waɗanda za su samu mu zama masu biyayya ma Allah, masu wato yi masa ɗa'a da bin umarninsa. Muna fatan Allah Madaukakin sarki ya sa mu dace, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatan ka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke azurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wani wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne.